Kallon mu, barkamu da kasancewa da ku a wannan ɓangare na sharhin kanun jaridu, inda muke gayyata 'yan jaridu da kuma ma'aikatan kafafen yaɗa labarai domin sharhi da fashin baki akan kan jaridun safiyar yau da muka ɗauka. Inda a safiyar nake tare da Nuruddini Muhammad Abdallah, wanda ɗan jarida ne mai sharhi kuma akan al'amuran yau da kullum. Kuma da ikon Allah a safiyar yau da shi ne za mu fashin baki da sharhi akan wasu daga cikin kanun jaridun da za mu ɗauka. A Malam Nuruddin, barka da kasancewa da kai a wannan shiri.
To, barka ka dai.
Da fatan an tashi lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
To, bari mu ɗauki a batun ƙungiyar nan ta da ta bayyana jerin abin da ce abin da ke cewa kusan 'yan ƙasa tuwa ƙwarya, ko batu wanda ya zama cewa shine ruwan dare na duk inda aka samu wani cima kuma da baya ko kuma yaƙi da gwamnati ke, zaka ji ana maganar yaƙi da cin hanci da rashawa, musamman wannan gwamnati da ake kai, wadda kusan ɗaya daga cikin matakai ko in ce abin da burukan da ya kawo ta ga akwai wannan yaƙi da kuma har an kwashe wani lokaci kamar akan abin da aka mai da hankali akan shi. Kwatsam sai gashi rahoton da aka fitar da cewa Najeriya tana ita ce ta biyu a Afirka wajen cin hanci da rashawa, baya ga ƙasar Guinea Bissau da aka ambata, wanda abin zai bai wa 'yan ƙasa mamaki da ita kanta na san fadar shugaban ƙasa, kamar yadda mun ga akwai martani za mu zo kan shi ga wanda shi Lai Muhammad ya yi. Muhammad, ya kake ganin ƙididdiga? Wasu sa iya cewa kila akwai batun siyasa ko kuma rashin ƙwarewa daga fitar da wannan ƙididdiga. Ya kake kallon batun ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da za a iya zargi a ciki?
To, ita dai wannan ƙungiya mai zaman kanta ta Transparency International da take Berlin tana da wasu alƙaluma ne da take bi na taco bayananta, kuma ba ma tana zaune ne a can ƙasar Jamus ba, a'a, tana da mutane a ko'ina. Ana tatso alƙaluman nan, a bincika su, a ɗora su a mizanai iri-iri. Ba da ka suke abin nan ba. Kuma abin da za gane ba da ka suke ba, wai yau suka fara ba, ba shekarar da ta wuce suka fara ba, ba shekarar 5, 10 ko wannan ba, sun fi shekara 20 suna wannan harkar. Kuma da me suke yi? Don su tabbatar cewa ƙasashen duniya, musamman ƙasashe masu tasowa, harkan cin hanci da rashawa an yi ƙoƙari wurin rage an daƙile shi. To, kuma a gaskiya idan ka duba abin da ya ɗan faru cikin shekara farko da wannan gwamnatin ta zo, alhamdulillah, an ga wasu kazar-kazar da ta yi. To amma yanzu misali in ka ɗauki abin da ya faru shekara ɗaya, ita kanta hukumar mata ta yaƙi da cin hanci da gwamnonin da aka ɗan samu aka ɗaure bayan shekara 10, 15, yanzu kusa ma an zo sakuna na sakin su. Yanzu ka ɗauki misali tsohon gwamnan jihar Abia, sanata ne mai ci yanzu, an ɗan kai shi prison, amma kotun koli ta zo ta sake shi. Kuma based on menene? On technicality ne. A'a, ba wai bai ci kuɗin da ake zargin ya ci ba ne. A'a, kila za a ce kila lokacin address ɗin shi da aka bashi ba a samu address ɗin da kyau ba, ko kuma a'a, alƙali lokacin da ake wannan ɗin akwai wasu abubuwa da alƙali
Wato za ta canza bayanai.
Canza bayanai kawai, ba ma ba gundarin tuhuman da ake mashi ba ne. To yanzu an ce wai a dawo da shi, a koma ka tuna ya bar kujerar gona shekara 2007. Tun daga lokacin ake wannan case ɗin, sai bara aka ɗaure shi. To yanzu kotun koli ta ce wai a'a, a sake komawa kotun farko, wai a sake shari'a. Yaushe wannan zai yiwu?
Abdullahi Aicha, Nuruddin Aicha, wannan na daga cikin abubuwan da ke ake sawa a wajen bayanan da wannan hukumar ke fitarwa, wato baya ga kamu, fannin shari'a da ake ta cin hanci da rashawa na daga cikin abin da hukumar za ita take la'akari da shi wajen bayyana ƙasa a matsayin ƙasa mai cin hanci.
Hakika, ai abin da ake duba shine idan ga laifuffuka ana yi, to sai a duba hukumomi me suke yi. To amma yanzu misali za ga ana tuhumar ka da laifi, yanzu sai ka ga ministan shari'a ya zo kawai a TV ya ce, "Ok, mu yanzu wannan gwamnatin ba mu da buƙatuwan ci gaba da wannan shari'a," sai ya kawo abin da ake cewa a turanci nolle prosequi ɗin nan, sai a Kuma ba mu halukin da ya isa ya koma ga wannan abu.
janye shari'a.
To duk irin waɗannan abubuwan su ne alƙaluman da ake tarawa.
Batun da shi a wato ministan al'adu, yance ministan yaɗa labarai da al'adu ya yi na kusan martani ga wannan kiran ko ga wannan rahotanni, A iya cewa yana da ganin cewa yadda su wannan gwamnati take ganin tana yaƙi da cin hanci da ko babu irin makamancin irin wannan abin da ka ambata na ministan shari'a ya zo ya katsalandan ko kuma ya nuna janye shari'a, shi yasa ya irin martani na cewa wannan hukuma ma fa tana mutuncin ta kusan yana gab da zubewa a idon duniya saboda irin rahotannin da ke badawa. A iya cewa saboda wannan abin da suke bugun ƙirji da shi na cewa su ba su yi waɗannan daga cikin waɗannan abubuwan da ka ambata ba ne sa suke yi wannan martani.
To, abin da zaka bi yanzu, misali ka ɗauki abin da ya faru a EFCC, hukumar cin hanci da rashawa ta EFCC, shugabanta an dakatar da shi, an zo an yi wasu ababe da zahiran ba mu san ba ne ba.
cin hanci
A zahirance sai ka ga cewa wannan abin zai yi zama tarnaki ga faɗa da ake yi da cin hanci da rashawa. Sannan kuma wasu mutane da ake zargin cewa sun yi almundahana akan zuciyar mutane, an zo saboda an kusan su kansu ma ma'aikatan hukumar nan ta daƙile cin hanci da rashawa ba su ma san sun ma an ma rasa me suke yi. Shugaban na riƙon ƙwarya ne, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, duk waɗannan abubuwan sai ana ganin kamar waɗanda ake ganin sun saci kuɗin ƙasa da ƙasar nan yanzu su ne ke cin, su ne ke samun galaba. Shi minista abin da ya faɗi ya dole ya faɗi haka, a ministan gwamnati ne, shine kakakin hukuma. Amma abin da muke so a duba shine ya duba waɗannan abubuwan. Abin da nake so hukuma ta yi shine a duba alƙaluman nan, in akwai wurin gyara a gyara, ba wai dole sai an siyasantar da komi ba.
To dama abin da ya kamata a ce gwamnati ta yi a duk lokacin da kamar yanzu ai ba ƙasar Najeriya ba ce kawai ta aka fitar da rahoton akan ta, kuma na san tun da Najeriya ta zo ta biyu, to dole akwai wasu ƙasashe da suka ɗauki wasu adadin lambobi. A irin yanayin ya kamata a ce dama gwamnati ta yi irin martani ya kamata dama ta maida, ko kuma bincike ya kamata ta kafa ta da kufa yi a irin cikin ma'aikatanta ko kuma hukumominta dan ganin inda za a shawo kan matsalar.
Ni abin da ya kamata ta yi tun farko, ai ba wai a Afirka ba ce gaba ɗaya ƙasashe 54 da biyu nan, a'a, mu mun zo na biyu ne a ƙasashen Afirka ta Yamma. Gini Bisau ne kawai gaban mu. Ta amma kuma kana Gini Bisau duka duka tafi Buhari ne, ko haɗa Buhari da Ahmad misali.
Ce Abuja ma gaba.
To ka fahimta, so ya kamata a ce yanzu misali, kuma ka tuna fa ba ƙasar da ta kai arziki a Afirka.
To ko shi ke da nasaba da alƙalamin yasa suka rinjaye.
Da wannan dan wannan ɗaya kenan, da wannan da wannan, a'a. To amma ka duba, ka ɗauki Ghana mana. Su yanzu misali abubuwan da suke a cikin yanzu, ka tuna akwai kwanaki fa da wata minista direban ta ya yi rikodin ɗinta a waya, tana cewa to ita fa idan aka naɗa ta wannan mukami na minista tana so ta tara dala miliyan 1. Kawai direban ya yi whistle blowing, sai naɗe bayanan nata, sai wata gidan rediyo sai suka naɗa. Shugaban ƙasan bai tsaya jiran kowa ba, kawai ya ce ya sallame ta.
Wato mataki ne yaƙi.
Mataki ne na yaƙi. To amma kuma yanzu abubuwan kamar abubuwa sun shugaban ƙasa yawa, nan ya ɓarke, nan ya ɓarke, kar ma rasa izali ne ke faruwa.
To a nuna dama akwai hukuma wadda take aka dora mata alhakin kula da wannan ɓangare. Ina ga wannan ba zai samu nasaba da yawan aikace-aikacen shugaban ƙasa ba, tunda akwai hukuma ta musamman take yaƙi da wannan al'amari. Ko yawan aikace shugaban ƙasa zai iya shafar ita ƙoƙarin da ita hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa take yi?
Ai abin da yanzu misali shugaban ƙasa shine babban, kusan shine zan iya cewa jigon duk wani abu. Sannan duk waɗanda suke ƙarƙashin shi, hakika ba dole ba ne shugaban ƙasa ya san duk abin da, amma yana da wakilai ai. Kuma abin da ya kamata a ringa shi ne da zaran an ce wakili yayi kaza, yayi kaza, nan da ne ya kamata a ɗauki mataki. To amma idan yanzu misali za a ga an fito da alƙaluma cewa ana kaza, ana kaza, ana kaza, ana kaza, to amma shi shugaban ƙasa sai ga ya daɗe. Yanzu kamar misali waɗannan manyan dakarun hafsoshin sojojin nan da aka cire ne, idan da misali an cire su wata 6 ko wata 4 suka wuce, ba ƙaramin wannan ba ne. Kasance ne shi harka irin wannan dole ne idan abu na faruwa ya kamata a mai kaf, ba sai abin ya yawaita ya kamar wuta ce ai, ta fara ruruwa sai a kashe ta.
ko kuma
Amma idan ka bari ta kama ko ina,
ai ta zama jiki, yan ƙasa suka daina ɗaukin al'amarin.
To abin kenan. In ka tuna lokacin da gwamnatin nan ta zo, hatta 'yan sanda sun daina karɓar naira 20, naira 50 a titi, ana cewa body language.
Ina tunanin abin da gaske ne.
To amma abubuwa da suka zo sai kamar abubuwan sun shugaban ƙasa ya.
To Allah ya kyauta. Bari mu je duka abin da ya shafi dai ƙasar, wato sha'anin tsaro, inda wasu rahotanni ke cewa 'yan ta'adda ko in ce 'yan bindiga da suke addabi yankunan Kaduna na Niger da kuma Yobe sun ajiye bindigu, ko in ce sun kai sun miƙa wuya.
Ga gwamnatin jihar Zamfara, wanda Abdullah, zan iya cewa wannan al'amari ba sabo ba ne ba, musamman gwamnatin jihar Zamfara na sulhu da 'yan ta'adda ko kuma wasu jihohi makamantan waɗannan da ake jin ana sulhu. Sai gashi wannan ya ƙara fitowa, kuma an faɗi adadin bindigogi da suka aje da kuma yadda suka yi rantsuwa da Alƙur'ani cewa ba za su ƙara komawa akan irin waɗannan ba. Kuma har yanzu ana tsinta irin waɗannan mutanen a lokutan baya da komawa ruwa bayan sun aikata irin waɗannan laifuka da kuma cewa ba su ƙara komawa ba, ana tsinta su, kuma gashi ana ƙara karɓar su har yanzu. Shin a mataki da ake na yaƙi da cin hanci rashawa da ake cewa, a mataki da ake na yaƙi da ta'addanci da kullum ya ƙi cinyewa, a irin wannan a ci gaba da ansar irin wannan uzurori ko kuma irin tsarin da waɗannan mutanen suke shigowa da shi a ƙa'idar yaƙi da ake yi dama a ƙasa, ko kuma akwai wani abu da ya kamata hukumomin tsaro su riƙa yi domin tantance tuban gaskiya ko kuma aji makaman na gaskiya?
To, abin har wai in abin dariya, yara sun tsinci hakori. Abin da suke kira, suna yin wannan abin ne abin da suke kira da turanci amnesty. Yar'Adua ya na Delta ya su magana da aka yi. Kafin a fara amnesty a Zamfara, ai zamanin tsohon gwamna an yi ai. Amma me ya faru? Ba na mantawa lokacin Buharin Daji na nan. Lokacin babban hafsan sojojin tsaro ta ɗaya GOC na Kaduna lokacin, General Adebayo, da lokacin mataimakin gwamna a Zamfara Wakala, har dajin suka je aka ɗauki hoto. Buharin Daji ɗan ta'adda ya da sa hannun shi akan kafaɗan GOC, ya sa kafaɗan hannun shi akan mataimakin gwamna Wakala. Lokacin da ce this an insult. Kuma me ya faru? Ya daina ta'addancin? SA aka ce an mishi lokacin ai an sa aka sa shi a albashi kowane wata. Ya daina ta'addancin? Ai bai daina ba, sai da ta faɗa ta ɓarke tsakaninsu da Dogo na wane ne, wani ɗan ta'addan shi ma aka bindige shi. Kwanan nan a nan Zamfara akwai wani irin da ake cewa gwamna ya irin wannan amnesty din, wai sun zo sun ce sun tuba, sun an dawo da makamai, amma ka san ana ba su kuɗi.
Ana karɓar su.
Sai kenan aka ce kuma an ma ba su Hilux Hilux. Duka ba a yi sati 2 ba da aka yi wani da 'yan ta'addar suka kai hari wasu ƙauyuka biyu, aka ce an gan su da sabbin Hilux da aka ce an ba da ɗin nan. Zancen cewa wasu rantsa, ban gane ba, rantsa dan ta'adda ne zai rantsa ma da Qur'ani? Ka je kai hirar da mutanen da aka kama ɗin nan. Mutanen nan ba su san Allah ba, ba su san annabin su ba, ba su san addini ba, ba sa zuwa coci, ba sa zuwa masallaci, ba sa azumi, ba su sallah. Ka tambayi duk wanda aka hira da su sun kama sai gani. So maybe abin da gwamnoni kuma kasan da yake an siyasantar da wannan abin. Ganduje ya yi kusan duk gwamnonin nan, Zamfara, Katsina, wannan Masari bai ba ne. Me Masari ya ce? Ba sa yin tabbatan nasuha ai. To ban bakin muzuri ne za su in suka rasa kuɗi ne kawai za a ba su kuɗi su zo su kara sayan makamai. A kana magana sun dawo da makamai, me ya faru a Neja jiya ko ɗin nan? An ce sun kashe mutum wajen 50.
To kenan irin wannan yanayi ko irin aka samu irin al'amari makamancin wannan, ita me ya kamata? Tunda dama suna mafi yawanci sukan zo ne ga shugabannin siyasa. Hukumomin tsaro suna da wani abu da ya kamata su zauna su fahimci ɓangarorin saboda daƙile irin waɗannan.
Ka je ka sami duk shugabannin tsaron na gani, ka ji ra'ayinsu akan wannan abin. Ta ce ana sasantar da abin ne. Abin da ya kamata a yi shine muna da sojoji, muna da 'yan sanda, muna da DSS. Abin da gwamnatin tarayya ta na tura mata sojoji 300 tsakanin hanyar Abuja zuwa wannan, shi ya kamata a yi. Ba wani zancen tuba, ba wani zancen dawo da makamai ko menene, saboda an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku. Mutanen da su ana magana wurin tsayawa da Qur'ani, who is even wasting his time?
To ai kusan duk a gaskata tubar su ne.
Sun yarda da Qur'ani ne? An ce maka suna sallah ne? Ka hira da duk waɗanda aka taɓa kama, mutanen da suka kama suka gani, ba su san wannan ba. Kuma duk hira ko a hannun yan sanda za ka yi wannan ɗinsu, ba su ma san wannan ba. Addini kwata-kwata tare da su. Rayuwa ce ta dabbobi inda ka sani, a samu kuɗi, a sha ƙwaya, a nemi mata, kawai shi kenan.
Kuma a nema wasu kuɗin ma.
A dama mana miliyoyin da ake karɓa, an ce maka a daji ake kashe su. Ai masu kashe waɗannan kuɗin suna cikin biranen nan.
Cartel ne kawai. Unfortunately kuma security agencies ɗinmu da yake wasu suna da hannu a ciki, an kasa maganin abu. Amma ya za a yi a kawo mutum a karɓi 100 million a cika daji, a yi ta waya, a yi ta waya, a yi ta waya, a kawo kuɗin nan kuma a ce wai mutum ya ɓace ɓat.
Allah shi kyauta.
Amin, amin.
Masu kallon mu, Nuruddin Muhammad Abdullah kenan, wanda yake ɗan jarida ne mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Mun kasance da shi a wannan ɓangare na sharhin kanin jaridu, kuma lokaci ne da zan katse zuwa wato kashi na biyu na shirin Idon Mikiya tare da sauran yan uwa abokan aiki, a yayin da nake sallama da shi Nuruddin Muhammad Abdullah din kenan. Ina godiya da fatan za mu kasance da kai a To shi masu kallo, sai mu kasance da shirin kashi na biyu na Idon Mikiya.
Amin, amin. Mun gode ƙwarai.